Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 6. Tana zaune saman darduma ta yi irin kifa kan nan na rashin samun nutsuwar zuciya. Yanzu a wanne hali Didi take? Dama haka rashin ɗa'a kusa da kai yake? Dama haka kowace uwa take ji idan tana a irin halin da take? To ma wai me ya haɗa Didinta da wannan AK ɗin? AK is a known criminal in Lagos. Ya gagari kowa. He is a kidnapper as well as an armed robber. Ya Allah, ya Arrahmanu, ka kare min Didi a duk inda take, ka bayyana min ita cikin amincinka, ya Zul Arshil Majid. Wani irin suya zuciyarta take mata. Yau ina ma a ce tana da asali, ina ma a ce tana da wata ko wani ɗan uwa, yau ina ma a ce tana da mahaifiya, da babu abin da zai hana ta rungume ta ta yi kuka, ta yi kuka iyaka kuka, ta yi kuka mai sunan kuka, ko zuciyarta ta samu salama da nutsuwa. Cikin zub da hawaye ta furta, "Shin wace ce ni?" Kamar daga sama ta ji muryar Maman Haidar tana furta, "Ke ba kowa bace face tsintacciya marar asali, marar galihu, ‘yar tsintuwa wacce uwarta ta yi cikin shege ta wullar a bola." Wani irin rumtse idanunta ta yi da ƙarfin bala'i, tana jin yadda ƙirjinta ke sama da ƙasa. "Ya Rabbi," ta faɗa tana wani irin fesar da iska ta cikin bakinta mai zafi. Kamar daga sama ta ji ƙarar shigowar saƙo a wayar Didi ɗinta. Sake kulle idanuwan ta yi, kafin jikinta na rawa ta janyo wayar da ta zame mata tamkar ita ce mirror ɗinta. Hannunta har karkarwa yake wajen buɗe saƙon, domin gani take a kowanne lokaci akan iya turo saƙon bayyanar mirror ɗinta ne a cikin wayar. Sai dai kash, saƙon ma bai haɗa hanya da kidnappers ɗin ba. Saƙo ne da akan turo mata duk shekarar duniya na zagayowar ranar haihuwarta ta wata ɓoyayyiyar namba. Ga abin da saƙon ya ƙunsa. "Oh, on your birthday, I want to remind you that you are special, not only to me, to all those who are privileged enough to know you for the amazing person you are. People like you are hard to come by, but getting to have a woman like you is indeed a gift. People tell me that the best years are still to come. I have to agree with that because my upcoming years will be spent with the world's most amazing woman. Happy birthday to someone who improves every life she enters. You always know how to make an impact, but none so strong as the one you made on my heart. I will turn your black and white world into full-blown technicolor. Happy birthday to the leading actress of my Jan, my sunshine. If anyone is deserving of all the happiness in the world, it is you. You are a wonderful mom, a loving woman, and a fantastic human being. Happy birthday forever. Barka da zagayowar ranar haihuwa, my Jan. May your birthday be filled with joyful moment." Tun bata kai ƙarshe ba, ta ji wasu zafafan hawaye suna bin gefen kumatunta. "Alhamdulillah," ta faɗa cikin wani irin amon murya. "Abtini Mira, I miss her with all my heart. Anne, ki kai ni wurin beloved nima." Raiha ta faɗa cikin muryar da ya ci kuka sosai. "Didi addu'ar mu take da buƙata yanzu, Raiha. Ki ci gaba da ma addanki addu'a. Allah ya bayyana mana ita cikin amincinsa." Da sauri Hajja Umma da ke tsaye tun ɗazu ta sanya bayan hannunta tana sharce ruwan hawayen tausayin Anne, wacce ta kasance ita ce tamkar uwa ga Anne, domin wani irin girma take bata irin na ‘ya da uwa. Labulen ta tura tare da shiga ɗakin da sallama. Kasa amsa ta duk suka yi, domin rungume junansu suka yi suna wani irin kuka mai tsuma zuciya. Zaune ta kai kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Shin dama ashe idan Allah ya jarrabi bawansa da wata ƙaddarar kuka ake, Aishatul Humaira? Allah ake miƙa ma dukkan al'amura, a ta kai kuka a gare shi, domin shi ne buwayi gagar misali, mai kowa mai komai. Ce alhamdulillah, alhamdulillah, ta sake maimaitawa cikin ɗacin murya, kafin ta kife kanta saman kafafun Hajiya Umma, cikin wani irin raunin murya ta shiga faɗin, "Ni ma ina da buri, ina da mafarkai irin na kowace ‘ya mace, ina da burin na rayu tare da ‘ya'yana, ba kamar yadda nawa iyayen suka zaɓi wulaƙantar da ni ba. Sai dai kash, ƙaddara ta shata min layi, da hakan ta sanja min nata salon, yadda alƙalamin ya zana, dole haka zan bi, babu yacce na iya. Ni musulma ce mai karɓar kowace iriyar ƙaddara a duk yadda ta zo min. Daga lokacin da aka yi kidnapping ɗin Didi, sai tsoro da fargabar mai zai faru ya taso ni gaba, amma da na tuna Allahu buwayi gagara misali, Sai tsoron hakan ya fita a raina. Zuwa yanzu ya ci a ce na daina ma kowace iriyar ƙaddara kuka, Umma. Idan na yi duba da yadda zanen tawa ƙaddarar ta kasance min, kenan ƙaddarar ɓatan Didi sharen fagen wata tafiya ce mai sarƙaƙiya da ɗaure kai? Wata kalar ƙaddara ce mai rikitarwa, shimfiɗa ce wacce take tafi da nata salon? Yaushe wannan rufaffen sirrin da ke shimfiɗe a cikin zuciyata zai fito fili? A cikin kowace rayuwa akwai mutuwa, haka ma a cikin mutuwa akwai rayuwa. To ni a wanne mizanin nake? Mabuɗin kowace ƙofa makulli ne, sai dai ni tawa ƙofar wani irin wawa keken rami ne, wanda a duk lokacin da wani ya yi yunƙurin bin ta cikinsa yake rubtawa da shi. Shin me na ma nawa iyayen da suka zaɓi wulaƙantar da ni? Ki bani amsa ta, Umma. Ta faɗa da wani irin gursheshen kuka, irin wanda yake fitowa daga cikin tsakiyar ƙirjin nan. Alhamdulillah, Allah abin godiya, Allah mun gode maka. Su ne kalaman da Hajiya Umma ta yi ta maimaitawa kafin ta shiga nana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya sanya Anni kamawa ita ma. Suka hau maimaitawa a tare har da Maraiha. Wani irin deep romantic sound ne ke tashi ƙasa sosai, cikin wata iriyar romancing voice ne ke tashi cikin muryar Larabawa. Sanye yake cikin wasu fitinannun fararen ƙananun kaya da farar singlet. Ya yi stocking farar singlet ɗin ta cikin wandon, ya ɗaure da belt. Sai farar rigar da ya ɓalle duka maɓallanta, ya bar ta a buɗe. Wuyan shi rataye da jita yana kaɗawa a hankali. Abin da zai fi ɗaukar hankalinka a wajen shine tarin jama'ar da ke cike da wurin. Yanda ka san tururuwa sai ihu suke da whistling, yayin da shi kuma ke rero waƙar shi cikin cool voice nashi, cike da nutsuwa da kuma burgewa. Kamilalliyar fuskar nan tashi ma'abociyar fara'a da kuma yadda dimple ɗin shi ke lotsawa shine abu mafi ɗaukar hankali a gare shi. Idanun shi a lumshe suke, wanda hakan ya ba zarazaran lashes ɗin shi damar haɗewa. Ga uwa uba pointed nose ɗin shi da ya dace da fuskar shi. Dama duk wani ɗan zafin kai, duk inda 8 PM ta buga, to a Arabella Hotel take mashi. Kowa hankalin shi da imanin shi ya tattare ne akan wannan tsayayyen matashin da ke tsaye a gabansu. Kan shi sanye da headphone, sam babu ko pickup a kansa. Sai kwantaccen gashin da ke nan kwance saman ƙeyarsa, irin na cikakkun Larabawan nan. In banda walwali da ɗaukar idanu, babu abun da sumar take aikin yi. Ga wani irin ƙamshin haɗaɗɗen mayuka masu azabar ƙamshi da tsada da ke ta faman tashi. Har wani lu yake yi da idonsa, alamar waƙar na hawan kansa sosai. Tsayuwarsa ya ɗan gyara, hannuwansa zube cikin aljihun wandonsa, idonsa a lumshe. Cikin wani irin sound wizard ɗin da ke tashi a cikin iyaka zagayen room ɗin da yake. Ga colors blue, red, purple da ke haske irin ta cikin doom night ɗin room ɗin. Mutane sai ihu da whistling suke suna kiran ZA Mas, Z Kuwait. Shi kuwa ya riga ya yi nisa. Afif Tajuddin ne ya hauro kan step ɗin da Z ɗin ke tsaye. Ɗan ya masa a kunnensa kafin ya lalubo tafin hannun Z ɗin, ya saka mishi boga yana barin gurin. 9:30 PM ya tashi, duk da kuwa maganar da Afif Tajuddin ya faɗa mashi, amma sai da ya gama harkar gabansa. Duk da haka bai samu kansa daga barin hotel ɗin ba sai 10:10 PM. Yana fitowa compound ɗin hotel ɗin, mahaukatan security da ke girke da wurin suka yi saurin buɗe mai katuwar 24 Toyota Grand Highlander. Yana faɗawa ciki suka ma manyan motocin ki tare da cilla hancinan motocin nasu kan shimfiɗaɗɗen kwaltan babban birnin ƙasar Kuwait ɗin. A gaban wani irin mahaukacin ƙaton gini ne ma zan ce ko mansion ne oho, amma dai zanen ginin kai da gani ma ba sai an tsaya baka amsa ba, za ka gane cewar a masarauta ce. Emas Emerance Mansion shi ne sunan da ke ta walƙiya ta saman ginin DeFi wallpaper ɗin da ke haskaka ginin da different colors. A ƙa'idar wannan masarautar ba a horn ko kaɗan. Wani ɗan ficik ɗin yellow card ɗaya daga cikin security da ke cikin motar ya zira. Abin mamaki, sai kawai Rose Gold Gate suka raba tsakiya. Nan motocin suka sake danna hancinan motocinsu da mugun gudun tsiya. Ya ilahi! Wani irin mahaukacin katon mansion ya bayyana masu passage daban-daban. A bakin Rose Gold Gate ɗin farkon, wasu irin mahaukatan tight security na jibga-jibga. Hannuwansu riƙe da manyan bindigu na tashin hankali. Harabar gidan kanta tamkar gari guda ne, domin girmanta abin a zo a kalla ne. Gashi ƙasan shimfiɗe yake da kwalta, ga flowers of different types shuke a gefe-gefen titin. Haka suka wuce gate na farko cikin uban sharara gudun nan na tafiya mai nisa, ko in ce gudu mai nisa suka yi kafin su isa main entrance ɗin gidan. Nan ma sai da suka sanya wani card ɗin different da wancan, domin san ma ba su haɗa koda kama ba ne. Kana gate na biyu ya buɗe. Ya ilahi, kai jama'a, shi kanshi wannan gida ko in ce masarauta ya fi ƙarfin a kira shi da Soldiers House, sai dai a kira shi da House Die. Eh mana, Tabbas kuwa house die, tunda abin da idanuwa na suka gano min kenan. A haka har sai da suka kai gate na ƙarshe, wanda a nan babban tashin hankalin yake. Tight security, mobile, police, Interpol. Kai jama'a, tsaron nan dai babu irin wanda babu a cikin wannan shahararriyar masarauta, banda tarin kuyangai da su ma suka ma masarautar ƙawanya suka mata garkuwa. A hankali wannan 2024 Toyota Highlander Grand ta yi fakin a dab da wani irin azababben flat wanda yake zagaye da wani irin barori na tashin hankali. Fararen sawayensa ya fara zirowa, wacce take sanye cikin lallausan takalmin fata irin na sarakai, kafin gangar jikinsa ta biyo baya. Ga hasken street light ɗin da ke haske harabar wurin tamkar rana. Hakan shine ya sake bayyanar da tsantsar kyawun da Subhanahu wa Ta'ala ya mai. Kana ganin mutumin, ka san ƙarshe ne wajen tsari da kuma iya ado. Tuni wannan tarin kuyangan suka shiga masa kirari cikin harshen Larabci. Wani irin mugun kallo zai da ya watsa musu. A zafafi cikin tafiyarsa ta sanyi-sanyi zafi-zafi, ya juya kai tsaye nufi flat na mai martaba Onoyi, sarki. "Ummiya!" Ya faɗa da ƙarfi cikin ɗaga murya, yana shiga makeken falon da ya ƙawatu da kayan alatu, ga tattausan kafet da duk takawa ɗaya zaka ji kamar zaka nutse a ciki don taushi da kuma laushinsa. "Ummi! Onion!" Ya faɗa da sautu mai amsa amo. Sama ya nufa ya fara hawa stairs ɗin da shi ma kanshi abin kallo ne, kasancewar stairs ɗin irin mai lankwasar macijin nan ne. Sai da ya ɗauki lokaci kafin ya isa. Wani katon falon ya sake kutsa kansa, ciki shi ma mai mugun kyau, ya sake wuce shi, sannan ya shiga passage ɗin da zai sada shi da ɗakin Ummi. Ko da ya ƙarasa ƙofar ɗakin Ummi, banda haki babu abun da yake yi, don ya sha gudu sosai, gani yake tamkar elevator ba zai kai shi ba. Wata kyakkyawar dattijuwa na hango zaune bisa tattausan kafet, gefe kuma irin filo ɗin nan ne masu kyau zagayayyu, irin wanda aka fi gani mostly, dama na gidan sarauta ne, ta kishingiɗe a kai. Plate ne a gabanta cike da yankakkun fruit wanda take ɗauka da ɗaɗɗaya tana ci. Ɗayan gefen kuma shaƙo maƙo ne, sai tea party tare da miya pitti ga kuma milagro. Saurin ɗagowa matar ta yi ta kalli saitin da ta jiyo muryar hubby ɗinta, hasken da ke haskaka duniyar ta, wato Zaid. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai da ya halicci wannan halitta mafi kyau mai cike da haiba. Na faɗa daga cikin zuciyata. "Where is my papa, Ummi T?" Ya sake tambayar mahaifiyar nashi cikin cirkuɗaɗɗen English nashi. Idanunta ta ɗan lumshe kafin ta miƙa mashi kyakkyawan farin hannunta. Noƙe nashi hannun yayi a bayansa tare da furta, "Oh, oh, papa na." Ya faɗa cikin sakalci tare da noƙe kafaɗa. Da hannun ta mai nuni da wani irin tsararren room wanda ya fi kama da ɗakin tangaran. Domin an ƙawata room ɗin ne da wasu tiles, raw glasses tamkar irin gidan lantarkin nan. A zafafe Zaid ke taka kafafunsa, yana tafe yana fesar da numfashi ta cikin bakinsa, kansa ƙasa yana tafe cikin sassarfa. Ko da wasa bai yadda ya ɗaga kansa ba, bare ya kalli irin yadda uban kuyangin nan ke zubewa ƙasa bisa gwiwoyinsu. Shi fa sam ko da wasa bai ƙaunar duk wani abu da ya danganci sarauta, ya tsani gaba ɗaya culture nasu, komai a takure yake yinsa. So shi yasa sam Allah bai haɗa jininsa da wannan sarautar ba. Shi mutum ne da yake son yin rayuwarsa yadda yake so. Da wani irin sauri ya kai gwiwoyinsa ƙasa, tare da kafe mahaifin nasa da blue eyes nashi, da suka canza sosai ganin yadda jikin fafan nashi ya koma lokaci guda. "Papa," ya ambaci sunan mahaifin nashi cikin wata iriyar raunatacciyar murya, tare da ƙoƙarin kai hannunsa jikin fafan nashi. Da wani irin mahaukacin mari ya ji ya ɗauke kyakkyawar innocent face nashi, amma tsabar jinin sarautar da ke yawo a gaba ɗaya kowace magudanar jini ta jikinsa ya sanya ko gezau bai yi ba. "Kada ka kuskura ƙazamin hannunka ya taɓa min tsarkakakken jiki, ɗan uwana." Muryar twins ɗin mahaifinsa ya katse shi a kausashe a karo na biyu da yake ƙoƙarin sake kai hannunsa jikin fafan nashi bayan uban marin da Moho ta bashi. Da wani irin mugun gudu Jesra ta kulle idanunta cikin ƙunar zuciya. A nutse Zaid ya ɗago da kansa zuwa ga baki ɗaya jama'ar falon. El Hussein wanda ya kasance biyunin fafan shi, sai Moho Jiddo wacce ta kasance mahaifiyarsu fafan shi. Mahabut, Dawud, Muzaffar, Musaddiq, Al-Mustafa, Mandut, Aisha, Mansur, Raina su ne a room ɗin baki ɗaya, wanda mafi yawancin cikinsu ke binsa da wani irin mugun kallo. Kallo ne irin na tsantsar tsana suke binsa da shi. Eh Malik, idan bai yi ƙarya ba kamar haka Papa ya ambata saman labbansa, ko ta kan jama'ar da suka ma room ɗin ƙawanya bai bi ba, ya haɗe fuskarsa da na mahaifinsa. Da ƙarfin bala'i Zaid ya furta, "Abdul Malik!" Wani irin razanannen kallo mafi yawancin ɗakin suka shiga bin Zaid da shi. Abdul Malik? Kowa ya shiga maimaitawa cikin zuciyarsa, har jikunan wasu na ɗaukar mazari. Sunan da ambatarsa kawai tashin hankali yake haifarwa.
Sunan da jinsa yake tada hankula ba ma hankali ba. Sunan da suke ɗaukarsa wani shuɗaɗɗen al'amari a cikin tarihin rayuwarsu. Tas! Wannan karon El Hussein ne ya ɗauke fuskar Zaid da wani irin bahagun marin da dole ya sanya shi dafe kuncinsa. Ƙiiii! Mandud da ya fi kowa na wurin zuciya, haka ya ja hannun Zaid ya kai shi har bakin door yana cilla shi waje. Cikin tafasar zuciya Mandud ya dubi Zaid da ranannun idanun shi ya furta, "Wannan wani shuɗaɗɗen al'amari ne, wata ƙirƙirarriyar tatsuniya ce. Sunan Abdulmalik shafaffe ne a cikin tarihin wannan masarauta, ka kula." Fu ya kaɗa da niyyar juyawa. Cak ya dakata jin wata mahaukaciyar dariyar da Zaid ya sheƙe da ita. Hakan ya sanya a tsananin fusace, Mandud ya ɗaga hannu zai wanke fuskar Zaid ɗin da wani wawan mari. Cak Zaid ya riƙe hannun nasa tare da cewa, "Kada ka yi wannan gangancin." Zaid ya faɗa tare da wurgar da hannun Mud ɗin gefe, tare da sakin wani irin ɗan iskan kill smile yana furtawa, "Ya faɗa ma cewar haihuwar sarki a dawa kamar Abdulmalik yana zama shuɗaɗɗen al'amari? An haife sa ne a dawa tsakiyar karnuka domin farauta. Ubangiji ya ba shi ƙarfin zuciyar da zai iya fuskantar kowanne irin ƙalubale. Iyaka ambatar sunansa yakan sanya wasu girgizar ƙasa." Z! Mud ya katse shi a matuƙar tsawace. Ko inda yake bai kalla ba, sai ma cikin elevator ɗin ya wuce direct bedroom nashi, ya wuce cikin kwanciyar hankali. Zaune ya kai kan cushion tare da jan table ɗin system nashi. Cikin kwanciyar hankali yake danna laptop nashi. Ga sanyin AC na ratsa shi, sai faman cizon lallausan labbansa yake. Ga lips ɗin nasa ya ƙara yin jawur kamar ya sa lipstick saboda ciza su da yake. Duk wannan latsa laptop da yake, hankalinsa na can duniyar wani tunani na daban. Shiru yana tunanin abubuwan sun haɗu sun cakushe masa. Ya jima sosai akan system nashi kafin ya kashe yana faɗawa bathroom. 1:15 a.m. Ya fito sanye cikin haɗaɗɗun riga da wando na palazzo right Vizon. Lokacin da ya fara sako kafarsa a benen sakowa falon ƙasa, ji kake tsit, duk wani halitta mai rai da ke cikin falon ya nutsu tsit, sun sha jinin jikinsu. Wasu daga cikin bodyguards kan ma jikinsu har kyarma yake saboda tsoron mugun haɗe fuskar da ya yi. Domin Z tamkar ice and fire ne, haka yake, yakan rikide a duk sanda ya so. Wucewa ya yi, ko kallon inda kuyangin suke bai yi ba, ya faɗa cikin wata black Jeep Wrangler. Duk kuwa da har haɗe baki suke wajen rige-rigen ɗaga masa gaisuwa, bai amsa gaisuwar ko ɗaya daga cikinsu ba, dan dama ba amsawa yake ba, sai dai ya ɗaga musu hannu, dan magana na masa wuya a duk lokacin da yake cikin irin wannan yanayi. Yana shiga kai tsaye ya ba su umarnin Flash Dancing Club, gidan rawa, amma baki ɗaya ya rufe ko ina na jikinsa. Motocin su Z na fakawa a Towas in Kuwait, tawagar Gunbank suna kewaye da motar, tamkar irin wanda suke Bachelor's Night ɗin nan. Wani irin ɗan iskan aski ne a kawunansu, wasu kuma sun fake tulin sumarsu ne da ban. Su ne suka buɗe masa kaɗin da kansu, tare da fito da shi waje baki ɗayansa. Shigarsa ne kawai ya fita daban da na sauran, domin wasunsu suna sanye ne da gajerun wanduna, wasunsu kuma suna sanye ne da trousers ta riga. Wani babban ɗakin da ke zagaye da gallery DPI wallpaper suka nufa, wurin sai walƙiya yake. Lallai abin mamaki baya ƙarewa. Suna shiga duk waɗanda hannuwansu ke riƙe da wine suka farfashe ta, sai kuma suka shiga jona manyan na'urori ta ko ta ina. Tawagar manyan DSS kenan ta ƙasar Kuwait masu ɓadda kama, domin duk wata ƙungiyar da ke ji da tantiranci a garin Kuwait za ka tarar su Z ne, su ne a gaba-gaba. Mugayen 'yan ɓadda kama ne, tsabar tantirancin su ba sa ayyukansu a ko'ina, sai manyan wuraren da suka fi ko'ina tacewa. A take ɗakin ya ɗauki sautin join, na'urorin cikin ƙwarewa da sanin makamar aiki suka shiga ayyukansu. Rankwafo da kansa ya yi zuwa ga study table ɗin da ke gaban Afif Tajuddin. Baki suka juya cikin harshen Larabci suka shiga wasu maganganun da na kasa gane musu. Sai dai cikin Larabcin suke yawan ambatar sunan Lion. Lagos, Nigeria. AK sanye ya fito cikin wasu American Suede Blue Black Wine Ties, sport hat ya sanya a kansa, bayan ya ɗaure dark black coily hair nashi da ɗan ƙaramin ribbons, inda tulin sumarsa ya fito ta ƙasan ƙeyarsa. Ya yi kyau over, ita ma hulan ta masa kyau sosai, sai dai ya bar wannan ɗan guntun gashin gaban goshin nasa a waje, bai shigar da ita cikin hular ba. Fuskar nan tasa a ɗaure take ta mau kamar kullum, sai dai na yau ta mafi na kullum, dan ina ga yau idan suka yi ido huɗu da mai ƙaramin zuciyar nan, take zuciyar za ta buga ya mutu a wajen, saboda tsoron yadda fuskar AK ta yau. Abin ba a magana, ya wuce tunanin duk wani mai tunani. Sai tashin fitinannen ƙamshi yake, hannunsa na ɗaure da diamond watch, kyawawan ƙafafunsa na sanye cikin Hermes Birkenstock sandal, wanda aƙalla kuɗinsa ya kai $96,000. Kasancewar takalmin launin baƙi ne, sai ya yi wa farar ƙafarsa bala'in kyau na ban mamaki. Wayarsa da kuma laptop nasa ya ɗauka ya nufa waje, yana taku irin na manyan jarumai.
Ko baka gan shi ba ka ji sahun takunsa, ka san cewa cikakken namiji ne mai jini a jika kuma lafiyayye, ƙaƙƙarfa ne ke tunƙaro ka. Kai tsaye restroom nashi ya shige, domin wani muhimmin aikin da ke gabansa. A kan stool ɗin da ke gaban coffee table ɗin ya kai zaune, cike da tsantsar izzar sarautar da ke gudana a cikin kowace magudanar jini ta jikinsa. Shirt ɗin da ke saman kyakkyawar innocent face nashi ya zare, tare da jona manyan na'urori room ɗin. Sosai ya ɗauki lokaci mai tsawo a cikin restroom ɗin, don wajajen 2:30 AM na dare ya fito. Bathroom ya faɗa, wanka ya yau mai rai da lafiya, ya fito sanye da blue bathtub a jikinsa. Farar fatar nan sai walƙiyar kyau da tsantsar jin daɗi take. Sai ya kai gaban ƙaton mirror, hannunsa ɗaya riƙe da ƙugunsa, ɗayan kuma yana sharce ruwan da ke gangara a saman jikinsa. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.